Zazzaƙan muryarki mai kama da sautin algaita. Ba zan so in daina jin wannan muryar. A koda yaushe ina burin in kasance tare da ke.
Da sannu zan baka kulawa irin ta musamman ta manyan mutane irin ka.
Babu shakka fasali da kyawun tsarin surarki sun zama ƙugiyar fusgoni zuwa soyayyarki.
Sanki da begenki sai riga da sun yi nisa a cikin zuciyata.
Ni da ke tamkar rai da numfashi ne.
Ɗaya ba zai kasance ba sai da ɗaya.
Rai da Numfashi.
Me ya kawo ku?
Transfer.
Transfer kamar ya transfer?
Batirinmu ne yelo, kuma muke da buƙatar mai caji.
Numfashi ƙauna, rai da numfashi ƙauna, rai da numfashi ƙauna, soyayya babu mutum a rabu.
Rufe da bata da kyawun hali, sai dai bata cancanci da uwa ba, sai dai ballagaza sha sha sha.
Yaisa!
Ina cikin wani hali, ban san ta inda zan fita daga wannan halin ba.
Akwai mafita.
Amma wace hanya ce wannan?
Addu'a.
Rai da Numfashi. Looking for the wrong way at the same time, while the others looking for the time for the law. Girma Multimedia and wonderful movie brought you a deep blockbuster movie. Rai da Numfashi.
Ina son ka faɗa min abubuwa guda biyu wanda Abdulsamad ya fi so.
Na farko su ne mahaifansa. Na biyu, yana da wata budurwa wadda yake so.
Za mu fara farauta abubuwan nan guda biyu wanda Abdulsamad ya fi so.
Every path has a double way, bumpies and indulgency. Why the battle begin on unprepared ways? Why the battle begin? Rai da Numfashi. Rai da Numfashi.
Amma da wannan abun akwai ban mamaki.
Da a ce ni ce ke, da na yi amfani da wannan damar, da na samu maƙudan kuɗaɗen da ba kya tunani zan same su.
Da a ce za ka mutu, da na ta duk 'yan jaridan duniyan nan in faɗa musu ni ce na kashe ka, da duk abin da zai faru ya faru.
Ki kwantar da hankalinki, gobe goben nan zuwa jibi mahaifinki zai gangara.
Rai da Numfashi. They are working together, they are friend to love, but yet the same time they become an enemies. How could that possible? How could that tease? How could that be a meaningfully? Rai da Numfashi. Rai da Numfashi. Story, Umar Wonderful. Screenplay, Saddam King Jajira. Producer, Sani Idris Maiwaya. Executive Producer, Bashir Girma.
Ko da ce zan mallaki duk arzikin da ke duniya, amma lalle ba zan taɓa mantawa da asarar da na yi taki ba.
Tabbas zan mallake ka, kuma za mu kasance da juna.
Rai da Numfashi. And directed by Babanan Suleiman One Boy. Watch the movie and find the saga, how this could be a path at the way. Rai da Numfashi.
Gidan mato, a nan ana duniya. A gidan mato ba a zaman lahiya. A gidan mato je ka kayo tambaya. A gidan mato kamar ba a tarbiya. Daga gatan maya gidansa kwa bai ɓuya ba. Alhaji Mato mai takama da 'yar mota. Alhaji Mato mai takama da 'yar buta.
A gida katakatana ga kura ga jan ɗauri, ga kasuwa na ci za a ta yi a yau tsari, komai ya ƙare dan ba a yin tsari. Alhaji Mato wayaya ne.
Ban gano wace irin magana kake yi ba. Wato ka je kun haɗu da kai da wa'ancan mashayan abokan naka ko kun ɗauke mana yarinya, shine yanzu ka zo kake nema ka gaya mana maganar banza.
Au, ta nan kuka bullo? To mu zuba ni da ke. Ni da nake da digiri na rashin mutunci da rainin wayo. Ko idan baka sani ba, ka tambaye ta za ta gaya maka.
Kai, bari in gaya maka wani abu ɗaya. Ko digiri kake da shi akan iskanci ba rashin mutunci da rainin wayo ba, daidai nake da kai. Kai da abokanka kun je kun gama jawo matsalar da ku jawo, an nemi yarinya an rasa, sannan ka zo kana ga mutane cewa kana digiri akan iskanci. A dan kwalta ne kai karewa iskanci.
Ku ne kuka neme ta kuka rasa. Ni na san ƴata tana hannunku. Ehe.
Wai bari maka tambaya, ka bani yarkan ajiye ne? Ka bani yarka in ajiye? Da har zaka zo kana tambaya ta ina yarka?
Ita na bata.
Ita ka bawa? To ci gaba da yi da ita, amma ni in ka sake ka yi min daidai nake da kai wallahi.
Eh.
Tunda ka bani, in ka ganta sai ka ɗauka ka tafi da ita. Ɗaukar ta.
Nan ba wannan kwata da kake rashin mutunci yadda ka ga dama ba ne. Ni ina rashin mutunci amma na fi so sai an haɗu tukunna a gefe sannan mutum ya ga rashin mutunci na, ba a bakin titi ba inda kowa zai raina ka. Sannan kuma da ƙarshe zan gaya ma wannan ya zama karo na ƙarshe da aka tako ƙafa cikin gidana domin baka bani kuɗi wajen gina gidan nan ba. Ka gani ai?
To na siya na biya, duk abin da za ka yi ka yi. Ni za ka yi wa hankaka mai da ɗan wani naka, sannan kuma ka ce za ka zare min ido.
Duk abin da kake tunanin zaka iya yi ka je ka yi. An ga mai da ɗan wannan naka ai taimakon ka na yi. Kai da bata ƙarƙashin inuwata da za ta yi kyan da ta yi yanzu. Da irin lalacewar ka za ta yi, ka kalli kanka. Kare kan kallo, kare mun kallo, ka gani wane ne in ɗaya tashi a gabansa zai zama da tsatsi.
To wallahi daga yau na ba ku zuwa gobe, idan ban ganta ba wallahi da ƙasar Siriya ma sai ya fi kwanciya.
Kai ni a Wuhan ko san bisa ma zan ka zama karewar tashin hankali ke.
Haka ce?
Haka na ce.
To.
Ehe.
Wallahi yaya, da ka sa kayan sojan nan baka ga yanda kai kyau ba wallahi.
Kai ƙarya.
Wallahi ya.
Ai baki gani ba, ai ne kam ba ƙaramin godiya nake wa Allah ba. Allah na gode maka. Allah na gode maka da ka fito aiki lafiya. Allah isa wannan aiki da ka samu za ka yi shi, Allah isa ba dan kanka za ka yi shi ba, dan al'umma za ka yi.
Amin ya Allah.
Allah ibada sa'a, Allah ya tsare mana ku.
Dama abin da muke so kenan addu'a.
Eh, kare ku.
Ai tai mana addu'a, ai tai mana addu'a.
A addu'a kan ai ita ce kullum, kullum ana yin ta. Allah dai ba mu sa'a.
Amin. Wannan zo na je gidan su Suhaila ita ma mu gaisa.
Allah ya taimaka. Ita ma aje a gaishe ta. To, Allah dai ba da sa'a.
Amin ya Allah.
Wallahi ina da dama wannan jayayyar da muka tsaya muna yi akan yarinya. Wai a ce yanzu ƴa mace an kai har tsawon kwana 2 amma ba a san ma inda take ba. Wannan abin ai abin tashin hankali.
Musamman ma ni da na haife ta, ka san duk wani wanda ya san ciwon ɗa ba kamar wanda ya haife shi ba.
Haka ne.
Da ai faɗa kake da ni, yanzu kuma saboda kun ɓata min da ya shine kake kwantar min da murya. To zama bai same ka ba, tashi za ka yi, ku ce ku nemo min yata.
Bai kamata ka gaya min haka ba. Sai amin alaikum.
Abba ina wuni?
Yaro yana gaisuwa.
A'a, ai ina jin sa, ko tuwo ne a idona, ina jin sa. Tunda da ya gaishe ka, ka amsa ba shikenan ba, kai da zaka bashi yadda ka haifa, to kuma menene kuma na sai na ansa?
Goron haihuwa za ka min kenan. Ko kuwa?
Abba, jiya bayan fitata na ɗauki duk matakan da suka dace, kuma in Allah ya yarda duk inda take a faɗin garin nan za a nemo ta.
Yo ai ko an ganta wannan yarinya haramiyar ka. Kai, bari in gaya maka, da gaske fa nake na tsane ka. Wallahi ba son ganin ka. Ba ka je an maka training na kisa ba?
Kai?
To ko za ka hallaka ni wallahi ba zan maka yan nan ba.
Wai me yasa kake irin wannan magana? Yau mutumin da yake ƙaunar ƴarka har zai irin wannan addu'ar mai kyau yana kuma iya bakin ƙoƙarinsa wajen ganin cewa an nemo yarinyar nan? Ai ba wanda zaka ga irin wannan maganganun ba ne. Kai ni dai al'amarin kai na bani mamaki wallahi sai in kasa ma gane kanka.
Ai shi yasa na ce ko zai iya kashe ni to ni a shirye nake kuma ba fashi.
Wannan alhajin dai shine mijinta, shi zan aura mata.
Sai ka ce kaddara a hannunka take. Abin da Allah ya kaddara shi zai faru kai ji, kai dai Allah zai bayyana ta kawai.
Amin. Dole dai ku nemo ta tunda a hannunku ta ɓata. In ba haka ba mu koma gaban kuliya. Zuwa ne in ja kunnanka. Daga yanzu kar ka sake sa baki a cikin lamarin Suhaila. Ko an gaya maka rasa mai nemo ta aka yi, da za ka dinga yawo kurfa kurfa kana cewa neman ta kake yi.
Yanzu baba, gudunmuwar da nake bayarwa wajen nemo Suhaila shi ma ya zama laifi kenan?
Kanwarka ce ko ƴarka ce da ba zai zama laifi ba. Kai ni fa bari in faɗa maka, ko sojan Amurka da sojan Rasha bai sai firgita ni ba. Ballantana kai soja a rashin soja. In kunne ya ji, jiki ya tsira. Na dai faɗa maka.
Wai kai yanzu saboda Allah sai yaushe zaka daina wannan shiriritar da kake yi ne? Wai baka tunanin cewa mutuwa ba ta shawara da mutum take zuwan masa?
Kina da halin, kina da damar da zaki faɗi duk abin da kike so a yanzu, saboda gidanki na zo. Kina so ki faɗa min wannan ki taka ki zo inda nake. Amma yanzu zuwa ne in sanar da ke ‘yata da kuka ɓata min na ga abata tana hannuna. Kuma zan ɗaura mata aure yadda na ga dama.
Kawai ka ce kai kasa ce yarinya. Muna nan muna ta wahala muna neman ta. Shi tana hannunka dama. To shikenan an ji. Tunda ya tana hannunka je ka aure da ita. Shikenan magana ta kare ko?
Da dai addu'a mutanen kirki nake nema ba irin ku ba, na ce dai amin. Eh.
To mene kuma kike kuka? Ai bai kamata ki daga hankali ki dan maganganun da wannan mutumin yake faɗa ba.
Haba Alhaji, ya ba zan yi kukan bakin ciki ba. Na ji ina gani yanzu. Ɗauki yarinya ta na kassara mata rayuwarta. Me yafi wannan bakin ciki?
Ki haƙuri, Allah da haka ma ba za ta faru ba.
To wani abin da yake bani mamaki ma shine, ta ya aka ya ɗauke ki sai ka ci wata ƙaramar yarinya?
Zuwa na in roƙe sa akan dan Allah ya yi haƙuri kai ya haɗa ni da abokinsa. Kawai na yi na yi da shi, na yi ƙoƙari na yi ƙoƙari ya ƙi ya amince da abin da nake faɗa masa. Kawai juyawan da zan yi in taho, abin da na sani kenan.
Daga nan kuma sai aka yi.
Shikenan tun daga nan sai na farka da tsakar dare na ganni a cikin wani gida, ni kaɗai nake kwana. Amma dai yana zuwa ya kawo min abinci da sauran abubuwa.
Ki duba ki gani. Saboda zalunci yanzu mutumin nan shi ya ɗauke ta amma ya zo nan da ya zo ya dame.
Saboda Allah fa, ya zo ya biya tayar mana da hankali saboda rashin mutunci.
Ba damuwa yanzu gashi. Gashi Allah ya tona mana asiri yanzu.
To yanzu shine ya ce ki taho ko ku a'a sarari kika samu kika gudu bai sani ba?
A'a, Allah ne kawai ya taimake ni. Ya zo kawo min abinci ba a cikin hayyacinsa ba, kuma ba shi da lafiya yana ta amai, shi ne ya faɗi ni kuma na yi tahowata.
Shikenan tun da haka ta faru daga yau kar ki sake fita ko nan farfajiyar gida ba za ki je ba. Kin gane ai ko baki aka yi ki zauna a cikin gida. Ba na so kowa ya san kina nan.
To.
To kin ji. Daga ɗaki sai falo. Ba abin da zai fito da ke bare ki je ma wata farfajiya. Ban ɗaki ma kina da shi a cikin ɗakin ki.
Tunda da ya ce tana hannunsa yana riƙe da ita, mu bi shi haka. Babu inda ta fita kai ko da amintattunmu ne suka shigo gidan nan kar ki nuna musu cewa tana nan. A nuna musu dai ana neman ta. Mu je a haka mu ga iya gudun ruwansa.
Kin ji ko?
Na ji, insha Allahu zan bi umarninku, zan kiyaye.
Na ji duk abubuwan da suka faru bayan tafiyata.
Wato haka aka ta jujjuya ni tsakanin kotu da 'yan sanda sai ka ce wata tsintacciya.
Ki yi haƙuri, dama haka rayuwa take kuma komai mai wucewa ne.
To.
Gaskiya ni ban ga alama ba. Ni da na zama ƴantacciya har sai ka aure ni. Dan ka san irin dokin naƙin da mahaifina yake.
Kar ki damu da shi. Ai komai da kike ganin sa mai wucewa ne, kuma Allah yana tare da masu haƙuri. Idan kika yi haƙuri komai zai wuce kuma har mu aure. Sannan ki ci gaba da yawa mahaifinki addu'a.
Dama an ce kowane bawa da ƙaddararsa. Ni dai na ƙaddarar da mahaifina aka jarabce ni.
Babu komai. A dai ci gaba da yi masa addu'ar komai zai tafi daidai. Kin ji? Na gode. Albishirinki mama.
Goro.
An ga Suhaila wallahi.
Kai.
Wallahi Allah. Amma dai ba a son kowa ya sani. Ashe duk wannan abin da ake yi mama, babanta ne fa ya ɓoye ta ba.
Babanta?
Yi wallahi.
Yau na ji sakaran mutum. Yau in ba sakarci ba ya za a yi ka ɗauki ‘yarka ka kai ta mahallaka?
To wanda abin ki mama bugagge me ba zai ba.
Wallahi haka ne kuwa. To Allah ya shirye shi.
Shaye-shaye babu abin da baya sa, yanzu haka shaye-shaye ne ya karanta mai yauyi hakan.
Ikon Allah. To Allah ya shirye shi, sai a taya shi da addu'a.
Amin.
Allah ya ganar da shi.
To, da dai ka zo nan ka ishe mu da zance, ka ce ka sami ‘yarka tana hannunka kuma za ka ɗaura mata aure. Ya sa kuma yanzu ka dawo gurinmu ka zo kana tuhumar mu ina ‘yarka? An taɓa haka?
Eh, da tana hannuna tabbas na ganta, amma yanzu ta gudu. Na san kuma ba ta da wajen zuwa in ba nan ba. Saboda haka ku fito min da 'yata.
To tunda tana nan ba sai ka kama ta ba, tunda ka ganta ku tafi, sai ka kama ta ku tafi ai. In ka ganta ba sai ka kama hannunta ku tafi ba.
Ni da ku ba kalwa ta san inna, inna ma ta san kalwa.
Wannan haka yake.
Saboda haka ku fito min da 'yata goben sa ta alalle.
Ko? To yadda ka ce kalwa ta san inna, inna ta san kalwa, shi yasa baka taba zuwa nan ka dire magana baka ji ansar ta ba, yanzu ma kuma zaka ji amsoshi. Yarinya tana hannunka. Idan kuma kana tunanin cewa zaka zo mana ta wannan hanyar ne, to ina tabbatar maka da cewa ka za a ciki, domin yarinya hakkinta da komai nata yana hannuna. Yanzu kuma ni zan koma nema a gurinka. Duk inda ka kai yarinya wanda ma ka fito da ita.
Kaga Alhaji, ka ƙyale mutumin nan mu shiga cikin mu rabu da shi. Ba dai yana ɗaga mana hankali ba ne dan saboda yarsa tana hannunmu, to yanzu dai bata hannunmu ko tana hannunsa, to mu ƙyale shi ya je duk abin da zai yi ma ya je yi, mu shige mu rabu da shi.
Kin ga maganar wani in ƙyale shi bai taso ba, saboda yana yi min haure yadda ya ga dama ya shigo min cikin gida. To ina so in kawo ƙarshen abin wannan karan. So nake in kawo ƙarshen abin wannan karan. Idan ka sake min haure ka shigo gidan nan, wallahi sai ka gane cewa ni ma mutuncin nan da kake magana akan sa ina iya rataye shi gefe guda in yi rashin sa. Ka san me yasa nake ƙyale ka? Darajar haihuwa. Ba na so yarka ta kalle ni a matsayin mutumin da ya kalli mahaifinta ya yaga shi, amma yanzu tunda bata nan zan keta kai da raina yake so. Ka kiyaye kanka, ka fita ka bar mana gida. Ka kuma mu falo, ai ya ci gasar kenan. Wanda mai korar kare.
Yawwa, Allah ya kama ka. Allah ya kama ka munafikin Allah. Wallahi sai ka fito min da yata. Wallahi sai ka fito min da yata.
Kamar ya Allah ya kama ni.
Yarinyar nan kwanan nan aka ganta, amma daga fitowar ta sai a nemi ta rasa, da sa tana gurinka.
Na je gidansu ina neman ta, aka gaya min akwai matsala. Ni ma yanzu haka neman nata nake yi. Amma me yasa zaka riƙe ni haka?
To dan ma'u, yaron nan tun da kaga ya shiga damuwa ya gaya maka, to ƙarshen ta bai san komai ba ma akan batan yarinyar nan.
Alaji, kar ka daure masa gindi Alaji.
To amma banda ma abinsa baba, ina soja. Ya mun wannan rukon banda alfarma su ai da tuni yana sume ko a mace ma.
Soja ka je dama?
Soja ne.
Dan ma'u. Ya haka? Ya yaro, soja ka je a
Jiya na dawo garin nan.
To
Amma ya zo ya mun haka kuma ni ma neman ta nake.
Albarkacin yarinya ne, ka yi haƙuri da Allah ka ji ba komai, ka yi haƙuri.
Tun da ya riƙe ni ka gan shi a raye har yanzu.
Na sani.
Alfarmar yarsa ce, amma in ba don haka ba da tuni wani abu ya faru.
Wannan shi ke da raka ɗaya ka iya wuce je ka ba komai je ka Allah kiyaye ka ji.
In kun ganta sai ku sanar da ni, ni ma ina neman ta.
Za a gaya ma Allah da Allah da zan gaya maka insha Allah. Haba dan ba wani irin mahaukaci ne kai. Yanzu ya fito da labar ba fa ishaƙe mu. A ya taimake mu.
To wai ni abin da nake so in sani, wai dama an ga yarinyar nan ake cewa ta ɓata?
Baba,
Eh?
mutanen nan fa su suka ɓatar min da yarinyar nan. Suka koma gefe guda suka zira min ido. Ne ta fafutuka na nemo yarinyar nan da kyar na zo na ajiye ta. Na tafi in nemo mata abinci. Dawowar da zan yi sai na tarar yarinyar nan ba ta nan ta gudu.
To a gaskiya ɗan ma'u, idan abin da kake faɗa gaskiya ne, har in dai gaskiya ne, to gaskiya mutanen nan ba su yi maka adalci ba.
To shi yasa baba nake ganin cewa yarinyar nan ba ta fa da inda za ta je in ba can ba. Tunda a can ne uwarta take. Ba inda ta sani a gidan nan sai wannan gidan. Shi yasa kawai nake zargin cewa kawai su suka ɓoye ta.
To kaga dai tsugunna bata kare ba kenan, an sai da mage an sai buri. To ka sani? Ba komai. Abin da na yi tunani, za mu yi magana ni da kai. Ba komai.
To, na gode.
Abin da za mu yi kenan. Amma wannan abu ai na amfani irin wannan.
Da gaske ne tana nan. Suhaila!
Na'am.
To ina aka ganta?
Wallahi wannan baban nata ne.
Ina wuni?
Shi ya ɗauke ta dai je ya ɓoye ta. Mahaifinta.
Ya kai ta ina?
Wallahi wani gida ya je inda ba kowa ya ajiye ta a can. To Allah ya taimake ta dai ta samu sa'a ta fito ta gudu shine ta zo nan.
Amma ko ka san cewa Usman ba ƙaramin shaki ba ne?
Na gaske ma kuwa. Amma yanzu ma halin da ake ciki bai san tana nan ba. Ya ɗauka hayan tana can. Dama akwai magana da nake so mu da kai, ina jira Mina ta fito ne sai mu tattauna. Wato akwai abin da ke son sanar da kai ne wadda ita kaɗai ta sani. Likita ya gaya min cewa na fara samun hawan jini. Kuma hakan na buƙatar lalle lalle in nutsu in cire kaina daga wata damuwa in mai da hankali kan wato duk abin da zai sa in kasance ina cikin kwanciyar hankali. Wannan dalilin ya sa dole in ja baya da maganar Suhaila da mahaifinta.
Subhanallah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hawan jini. Kai, to Allah ya baka lafiya.
Ƙwarai.
To aini dama ina da shirin in sanar da kai lallai ina da buƙatar ka ja baya daga wannan al'amarin.
Haka ne, zan ja bayan Allah da in yi so ku sai ku ci gaba da lallashi shi da har lokacin da zai cire wannan ƙudurin nasa na ganin cewa sai ya aure da ita ga wannan mutumin banza.
To, Allah ya sa haka. Amma gaskiya ni na riga na san halin mutumin nan. Muddin ya kafe a kan abu, to sai dai wani ikon Allah.
Ba komai, ta Allah ba tashi ba. To kin dai ji inda magana ta dufa. Yadda aka yi kenan. Kin ga yanzu duk wannan tashin tashinar da aka yi baya da komai yanzu duk gaba ɗaya an tarkato gabaki ɗaya, yanzu mu kuma abin ya dawo wurinmu. Kin gani?
Haka ne. Ai yanzu
To yanzu abin da za mu yi a kai shine dole sai dai shi mu tursasa shi a kanta, amma ba a kan mijin uwarta ba, tunda kin san ba shiri suke ba.
haka ne.
Eh, sai dai mu haka.
Ai ni yanzu ne na gane cewa mun tafka babban kuskure da ba mu yi bincike ba, ba mu yi komai ba.
Muka aiwatar da wannan abu. Yanzu gashi nan ya zo ya zama mana tashin hankali.
Bari. Bari.
Ba dan mun yi haka ba fa. Wallahi yarinya da mun ba ta wanda ranta yake so. Ba mu yi bincike ba, ba mu yi komai ba.
To, sanin kanki ne, babu irin turka-turkar da ba mu yi da bawan Allah nan ba. In san asalinsa, shin shi mutumin ma wane gari ne? Daga suwa danginsa ko mutum ɗaya ne da danginsa da lahira ba san ko ɗaya ba. Ke kin san wannan?
Haka ne.
Kaddara ta riga fata.
Yanzu ka san abin da za a yi? Kawai ka je ka same su ka tarsasa shi. Lallai tilas yarinyar nan a barta ta zaɓi wanda take so.
Ai ba tursasa shi ba ne. Ai mu yanzu sai dai mu mai masa hawan ƙawara.
To ka yi mishi mutum mana, ai ya fi sauƙi.
Yanzu shawarar kin ita ce abin ɗauka.
Yawwa, ni na fi so dai ka je ka same shi a yi mai hawan ƙawara.
Ha'a. To, aiye ga biki anai a gidan mato, aiye sai faɗa ake a gidan mato, a gidan mato, ashe an iya dalmiya. A gidan mato, a nan ana duniya. A gidan mato ba a zaman lahiya. A gidan mato, je ka kayo tambaya. A gidan mato kamar ba a tarbiya. Daga gatan maya gidansa kwa bai ɓuya ba. Alhaji Mato mai takama da 'yar mota. Alhaji Mato mai takama da 'yar buta. Ka taɓa ta a gara ma da kabarta. Da kuɗi nai burinsa ya samu ƙarama. Ya ga yarinya ya damu za ya aure ta. Yaya ne wai yaya za a yo a gida? Katakatana ga kura ga jan ɗauri. Ga kasuwa na ci za a ta yi a yo tsari.